ليس لهم من دونه ولي ولا شفيع لعلهم يتقون. ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه. ما عليك من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم من شيء فتطردهم فتكون من الظالمين. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم اجعلنا هادين مهتدين غير ضالين ولا مضلين، سلما لأوليائك وحربا لأعدائك. نحب بحبك من أحبك ونعادي بعداوتك من خالفك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah ya kawo mu yau 1 ga watan Ramadan, hijiran Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara ta 1443, wanda ya yi daidai da 2 ga watan April shekara ta 2022 miladiya. Muna fatan fara ci gaba da karatun tafsirin Alkur'ani mai girma daga inda muka tsaya, ayar da muka tsaya a bara. Allah ya raya mu, mun gode masa, ya yi mana ni'imar rayuwa da lafiya, ya kawo mu bana, ko da yake mun wuce da jarabawa masu yawa a ƙasar tamu, ko mu ce ƙasar tana cikin jarabawa masu yawa don ba mu wuce ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana mafita. Dukan mai tunani a tunaninsa duka ya gaza. Dukkan waɗanda ake baiwa uzuri cewa ƙila kaza ne ko ƙila kaza ne ko a ba su dama iri kaza, dukkan wani uzuri da mai uzuri zai iya baiwa wani duka ya ƙare. Illa kawai mu ce la haula wala quwwata illa billah, mu mai da lamarinmu wajen Allah. Ko da yake gaskiyan magana, a dukkan abubuwan da suke faruwa da mu da hannunmu mu duka dumu-dumu a cikin dukkan abin da yake faruwa. In na ce mu duka, ina nufin tun daga ƙololuwan masu mulki har zuwa mafi ƙanƙantar ra'iyya. Babu wanda bayi da laifi, babu wanda baya buƙatan ya gyara abin da yake yi domin lamarin ƙasarmu, musamman waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaura wa amanar al'umma a wuyansu. A duk laifi mafi yawa zai koma zuwa gare su. A halin da muke ciki hali ne da koya mutum yake so ya wa mutane uzuri zai kasa, koya yake so ya ce wato ya bada uzuri. To amma abin da muke bukatar mu sani shine wato Allah subhanahu wa ta'ala ba zai gyara mana ba sai mun gyara. Sunna ce daga sunnonin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yana da abubuwan da ya sanya a matsayin as-sunanul kauniya. Wato idan ka ce as-sunanul kauniya, ba za ka taɓa tunanin za ka ɗauki bindiga ko a'a za ka zauna ga abinci Allah ya ce a je a ci abinci, ka zauna ka ƙi cin abinci, ka ƙi neman abinci. Kana zaune ka ce za ka yi kwana 1, 2, 3, 4, 5, 10, 20, 30 lafiya, ba a zo an ɗauki mushe ba, alhali Allah ya baka yanda za a yi ka tashi ka je ka nemi abinci. Ko baka da lafiya ka zauna ka ce ai shikenan wa idza maridtu fa huwa yashfin, dan haka ba za ka nemi magani ba. Allah subhanahu wataala yana da sunan kauniya.
Kuma yana son a girmama masa wannan sunnonin nasa na kawai. Allah subhanahu wa ta'ala ba zai baka ni'ima ka butulce wa ni'iman, ka kafirce, sannan kuma ka yi tunanin Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da baka abin da ake baiwa wanda suka gode wa ni'ima ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana, muna yawan faɗi ƙarar a cikin Alƙur'ani, sakamakon mutanen da suka butulce wa ni'ima. Wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fa kafarat bi an'amillahi fa adhaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Fa kafarat bi an'amillahi fa adhaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi. Duk wanda zai butulce wa ni'iman Allah, idan aka ce butulce wa ni'imar Allah shine rashin aiki da abin da Allah ya baka na ni'ima a yanda ya kamata a yi aiki da shi, rashin sarrafar da damar da Allah ya baiwa bawa a yanda ya kamata ya sarrafar da ita. Kamar yadda Allah yake faɗa mana a suratul Isra'i ko idza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutra fiha fa fasaqu fiha fa haqqa alaiha alqawlu fa dammarnaha tadmira. Idan Allah subhanahu wataala ya so ya halakar da alƙarya ko al'umma, sai ya baiwa, an karanta amarna, an karanta amarna, sai ya sanya wanda suke mutrafun, watan ko a ce shugabanni, ko kuma ka ce irin wanda suke jin kansu su suna cikin jin daɗin rayuwa, suna da duk abin da suke buƙata na rayuwa, sai su butulce, su ƙi amfani da wannan ni'imar da Allah subhanahu wataala ya ba su a yanda ya kamata, su ƙi amfani da damar da Allah subhanahu wataala ya ba su a yanda ya wajaba su yi amfani da daman, su yi ta abin da suka so. Domin shine abin da za mu ga yana faruwa yanzu. Muna cikin yanayi mai wahala, amma da baki ne kawai muke faɗi yanayin rashin tsaro mai matukan wahala, amma da baki ne kaɗai muke faɗin muna cikin yanayi mai wahala. Ba wani abu da muka canza wanda zai sa dalilin shi ƙila Allah zai ji tausayinmu. Masu holewa ba su daina holewa ba, masu bukukuwa su ɓarnatar da dukiya ba su daina ba, masu satan dukiyan al'umma ba su daina ba, masu ɓarna ba su daina ba. Duk abin da ake ƙila ma a wasu wurare sai ƙaruwa ya. To sannan kuma muna son Allah wata mu'jiza ta zo ta canza mana halin da muke ciki, ba zai yi ba. Amma abin da ya sa kowane mai magana yana da uslubinsa, yana da hanyar da yake magana. Idan za mu zauna a nan mu yi ta maganan cewa laifinmu ne, laifinmu ne, ba zai canza komai ba. Abin da ya fi dacewa mu duba mu ga ya ya kamata mu yi domin gyaran wannan halin da muka sami kanmu a ciki. Wallahi hali ne mai wahala, kuma ban da'awan ina da solution, amma dai abin da ya wajaba shine kowane ɗan ƙasa ya san cewa akwai haƙƙi a kansa, kuma yanayi ne muke ciki mai wahala da yake buƙatan al'umma su tashi da farko da addu'a na gaskiya, ba addu'an rai ba a jiki ba rai ba, ba addu'a mara rai ba. Malamai suna cewa addu'a usilahul mu'min, watan addu'a shine takobin mu'mini. To idan ko addu'a shine takobinka, to in za ka yi sara da takobi za ka tabbatar ka wasa shi da kyau, ba za ka bari ka yi amfani da takobin da ya riga ya dakushe ba. Saboda haka in za ka yi addu'a, za ka yi addu'a ne tun daga zuciyanka. Za ka yi addu'a ne tun daga zuciyanka. Irin yadda hadisi yake cewa Allah subhanahu wa ta'ala na amsa addu'an mutumin da yake addu'a kai ka ce mutumin da ya zo nitsewa a cikin ruwa ne. To idan ka zama kana addu'a irin wannan, to muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa addu'anmu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗi a hadisi ingantacce, mafi gajiyan mutane shine mutumin da ya gaza a addu'a. Saboda kada mu gaza a cikin addu'a, addu'a ga ƙasarmu, domin yanzu akwai wanda suna ganin cewa kaman matsalolin da suke faruwa irin kaman ma a ce Allah ya ƙara, ai dama wasu ne. To amma kar mu manta ita fitina ba ta taƙaituwa zuwa ga wanda ya jawo ta. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassatan. Ita fitina tana karaɗa kowa da kowa ne. Saboda haka dole ne mu yi addu'a, domin yin addu'an nan addu'a ne ga kawunanmu, addu'a ne ga iyalanmu, addu'a ne ga ƙasanmu, addu'a ne ga al'ummarmu, addu'a ne ga addininmu. Wajibinmu ne kowa ya zama yana addu'a na gaskiya, musamman musamman raunanan cikinmu.
Domin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce Allah subhanahu wataala yana taimakon mu ne, yana amsa addu'o'in mu ne, yana azurta mu ne, yana azurta mu da ni'imomi ne saboda addu'a, saboda raunanan cikin mu, saboda yawaita addu'ansu, saboda yawaita tasbihinsu, saboda yawaita nufan Allah subhanahu wataala da suke yi cikin ayyuka. Kuma mun sani a cikinsu ma akwai wanda inda cewa zai yi Allah ya yi, Allah zai yi kamar yadda Allah ya faɗa, rubba ash'atha akbara dhi timraini madfu'in bil abwabi law aqsama ala Allah la abarrahu. Da yawa akwai mutane wanda zaka gansu ga kansu nan duk ya dukunkune, babu halin aski, babu halin gyaran kai, ga kafafunsu nan duk ya yi ƙura, ya cika da ƙura da datti, alaman babu halin abin hawan da za a taka a yi tafiya, ga su nan cikin tsummo kara, tsumma a ƙasa, tsumma a sama, amma da za su ce wallahi Allah zai yi, sai Allah ya yi, saboda wato yanda Allah subhanahu wataala yake ɗaukan su masu wijaha, masu matsayi a wajensa. To irin waɗannan mutanen mu zama masu kyautatawa gare su, mu zama masu kada mu raina wato wane ne zai yi mana addu'a, kada mu raina wa za mu nemi addu'a ga ƙasanmu, ga al'ummanmu, ga wannan halin da muke ciki. Kuma mafi girman hanyar da za mu nemi addu'an irin waɗannan shine hanyar kyautata musu, hanyar kyautata musu, su ma a kyautata musu, a jikansu, a taimake su. Gashi muna watan Ramadana, dama watan taimako, watan baiwa, watan bayarwa. To mu ƙara tunawa, mu yi amfani da wannan daman domin neman tawassuli da kyawawan ayyuka wajen kyautata wa mabukata, ko Allah subhanahu wataala ya ji kanmu, ko Allah subhanahu wataala ya tausaya mana. Halin da muke ciki hali ne mai ban tsoro, kuma abin da ya fi tada hankali da bada tsoro shine akwai wasu alamomi da idan suka samu a cikin al'umma, to malamai suna ɗauka wannan al'umman alama ne na cewa wato ta gama mutuwa ma'anawiyan, saura mutuwa kawai na zahiri. Shine duk lokacin da kaga al'umma ta koma infi'aliyya. Menene infi'aliyya? Ba abin da ta iya sai raddu fi'il. Tana zaune, in abu ya faru kaga an tashi kaman za a tada duniya, kaman kumfa. In ka bashi ta kwana 1, 2, 3, 4, 5, sai ta koma ta ci gaba da abinta yadda ta saba, ba abin da za a gyara, ba abin da za a gyara. Amma idan ba haka ba, a ce shi kenan matsalar mu nan wajen da wanda ake zargi 'yan fashi ne misali, ko wannan mantikar 'yan fashi ne, an zo an kawo hari, an tashi an je an bi su kamar da gaske za a yi, shikenan kwana 1, 2 an manta, an ƙyale, sun koma cikin ƙarfinsu, sun koma sun ƙara dawo da ƙarfinsu, shikenan kuma su ci gaba da ƙara kai hari akan al'umma, har ya zama al'umma an cire rai. Ina sauraron ɗaya daga cikin jagorori jiya ko shekaran jiya yana tattaunawa da kafafen yaɗa labarai. To idan har a matsayinsa, ka san idan aka ce jagora wanda yake cikin jagorori kamar gwamna ko makamancinsa zai fito ya furta damuwansa, to ka san dan su ba su magana da yawa, su ba irin mu bane. Duk abin da suke so suna da yanda za su yi su isar da saƙonsu da sauri ƙwarai da gaske. Don haka suna da wato takaitawa matuƙa wajen su fito su faɗi. To idan har kaman shi zai fito yana faɗin irin abubuwan da ya faɗa, to yana nuna mana lalacewar lamarin ya kai tuƙewa. Ba abin da ya rage sai mu ƙara himma da addu'a mu a matsayin mu ni da kai. Mun sani hukumomi ba wai sun yi wajibinsu ba ne, ba sun yi wajibinsu ba ne ko kaɗan. Mun sani ko da jami'an tsaro ana cewa muna da ƙarancin jami'an tsaro, ƙarancin jami'an tsaro duk faɗa ne. Ƙaddara muna da ƙarancin jami'an tsaro, amma ina suke? Suna can suna kare ɗaiɗaiku. Suna can suna kare ɗaiɗaiku. In ka duba za ka samu shi kenan mutum 1 bisa ɗarin 'yan ƙasan nan, 1 bisa ɗari na 'yan ƙasa, ƙila 25 bisa ɗarin jami'an tsaro ke kulawa da su. Mutum ɗaya yana da masu gadi 20, 30, 40 jami'an tsaro shi kaɗai. Ma'aikata ɗaya tana da masu gadi 100, 200, 300 ita kaɗai. Saboda me wajen yana da halin da zai biya ya sami tsaro, wanda yake kuma samun da tsaron nan wajibi ne na farko a cikin wajibin jagoranci a cikin al'umma. Wajibi na farko ta waffara wa wanda take kula da su tsaro.
To saboda kaga idan ana maganan cewar rashin jami'an tsaro da sauransu, sai mutum ya ga cewa wannan maganar ma wani lokaci duka dai kawai ana faɗa ne. An dai san inda aka tura jami'an tsaron su kare wasu ɗaiɗaiku, ba su kare ƙasa ba, ba su kare al'umma ba. Kuma wannan ya riga ya zama wani tada da ba za a iya canza shi ba. Su ma jami'an tsaron sun an lalata su ta hanyar kowanne yana jira a posting ɗin shi ya je inda zai gadin wani ya riƙa samun wani abu. Kowa abin da yake gabansa kenan. Maganan kishin ƙasa, maganan kulawa da ƙasa, maganan kare ƙasa ya zama sai cikin ɗaiɗaiku. To gaskiya muna da tahaddi mai girma, wanda yake wannan a bayyanannen abu ne, ba abu ne da yake bukatan a yi sauƙin shi da hujjoji da kuma alhali abin da muka manta, idan da waɗannan jami'an tsaron mun waffara su su kare gaba ɗaya, da sai su ma ɗaiɗaikun da ake son a kare sai su aminta tare da kuma sauran 'yan ƙasa. To amma yanzu ɗaiɗaikun ba su aminta ba da ake ƙoƙarin a kare, sannan kuma sauran 'yan ƙasa lamari yana ƙara lalacewa. Allah Ubangiji ya gyara mana. Da haka gaskiya wajibinmu dai a matsayinmu na talakawa, wajibinmu mu ƙara tashi da addu'a, kuma wajibinmu mu yi duk abin da za mu iya don kare kanmu. Ba wani wanda zai ce wai dokar ƙasa ta hana ka kare kanka. Ba wata dokar ƙasa da za ta wuce dokan Allah ta ce baka isa ka kare kanka ba idan an maka ta'addanci. Don haka ba abin da ya rage wa talakan da bai sami tsaro ba illa ya yi ƙoƙari ya san yadda zai ya kare kansa. A matsayinmu na al'umma, a garuruwanmu, a ƙauyukanmu, mu san yadda za mu yi mu kare kawunanmu idan jami'an tsaro ba su iya kare mu ba. Ya za mu yi mu kare kanmu kuma da dukkan abin da za mu iya don kare kai. Domin abin da Allah ya ce, faman itada alaikum fa'tadu alaihi bi misli ma i'tada alaikum, wanda duk yayi maku ta'addanci da wani nau'in ta'addanci da wani nau'in makami, to in kana da yanda za ka yi kai ma ka sami irin wannan makamin ka kare kanka da shi, Allah ya ce ka nema ka kare. Bi misli ma i'tada alaikum, da irin abin da ya maka ta'addanci da shi. Da haka wajibi ne ɗayan abu biyu, babu khayar na uku, ko dai hukuma ta kare talakawanta ko kuma talakawa su tashi su kare kansu. Babu khayar na uku, babu zaɓi na uku. Amma a riƙa cewa ai ga nan an san inda masu laifin nan suke, ana bibiyan su, an san ƙauyukansu, an san wurarensu, amma ana tsoro ne saboda sun yi tatarrus da wani mutum ɗaya ko biyu, wai ba za a kai masu hari ba saboda da wani mutum ɗaya ko biyu da suka yi tatarrus da shi, da suka yi garkuwa da shi. Shi kenan sai a bar su, kuma gobe su je su ƙara kamo ɗaya ko biyu, jibi su je su ƙara kamo ɗaya ko biyu. Kullum ana cewa ba za a kai masu hari ba saboda mutum ɗaya ko biyu. Wani irin mantik ne wannan a duniya? Ai a musulunci, ko a musulunci da tsarin rayuwar ɗan adam da tsarin musulunci, akwai wani abu da ake ce ma irtikabu a khafid dararai, watan ɗaukan mafi ƙanƙantan cuta. Idan cutuka biyu suka haɗu, to sai ka zaɓi wanda ya fi sauƙi sai ka aikata shi. Za mu halaka wannan masu ta'addancin, amma cikin ƙoƙarin halaka su kila za a shahadantar da bari'i ɗaya ko biyu ko uku. Idan aka bar su kuma za su ci gaba da itida'i a kanmu. To wani irin mantik ne zai sa mu ce mu bar su? Bal ma ba a bar su ba, wasu ma a'a, har ma a ƙara ɗaukan kuɗi a je a ƙara ƙarfafan su da shi, su ci gaba da ƙara ta'addanci a kanmu. To gaskiya gaskiya wajibinmu ne mu ɗauki matakan. Daga cikin matakan da za mu iya ɗauka shine kukanmu zuwa ga waɗanda suke Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaura wa amanan nan a kansu, kuma kukan na gaskiya, su san cewa da gaske fa mun gaji, da gaske tura ta kai bango, da gaske ba za mu iya ci gaba da wannan rayuwan ba. Dole ne a samar wa al'umma mafita a halin da take ciki. Allah Ubangiji ya taimake mu. Maganar tana da yawa kuma ba mu da lokaci mai yawa, amma dai wannan maganar ba ni ba, na san mutane da yawa ba abin da yake damunsu a yanzu, ba abin da yake zuciyansu yake damunsu yake hana su sukuni kamar wannan matsalar da muna ji muna gani wani sashin ƙasanmu yana neman ya zama ya gagari. An zo da tsare-tsare masu kyau, an zo da abubuwa masu kyau a ƙasa da ake fatan su zama dalilin ci gaban al'umma, amma gaba ɗaya sun lalace saboda lalacewan tsaro. Tsara gaskiya ya wajaba al'umma mu tashi mu yi wajibinmu.
Mu yi wajibinmu ta hanyar addu'a, mu yi wajibinmu ta hanyar bibiyan wanda Allah ya ɗaura wa amana su yi wajibinsu akan lallai su tashi su yi wajibinsu, mu yi wajibinmu ta hanyar kare kanmu idan ba su tashi sun kare mu ba. Allah ya taimake mu. Muna cikin karatun Suratu An-Nisa, mun karanta aya ta 94 a bara. Bana kuma na dama roƙi idan Allah ya raya mu zuwa bana za mu ƙara maimaita wannan ayan, za mu tashi daga ita. Faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhal ladhina amanu idza darabtum fi sabilillahi. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في سبيل الله فتبينوا فعند الله مغانم كثيرة. كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم فتبينوا إن الله كان بما تعملون خبيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في سبيل الله فتبينوا ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا تبتغون عرض الحياة الدنيا فعند الله مغانم كثيرة. كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم فتبينوا إن الله كان بما تعملون خبيرا. الله سبحانه وتعالى يتي يا أيها الذين آمنوا, يا قوة كوكي إيماني, إذا ضربتم في سبيل الله, idan tafiya ta kama ku a bayan ƙasa, fata bayyanu, ku riƙa tabbatarwa. Wala taqulu liman alqa ilaykum salama lasta mu'mina, kada ku ce wa mutumin da yayi maku sallama irin na musulunci assalamu alaikum, ku ce ba mu'mini ba ne kai. A wala taqulu liman alqa ilaykum salama lasta mu'minan kadhalika kuntum min qablu famanna Allahu alaikum fatabayyanu tabtaguna arad alhayati dunya fa inda Allahi maganimu kathira. Kuna neman wato abubuwa na aradin rayuwar duniya, fa inda Allahi maganimu kathira, ai ganimomi masu yawa suna wajen Allah. Kadhalika kuntum min qablu famanna Allahu alaikum fatabayyanu, haka ku kasance a da kafin yanzu, wato lokacin da kuke adilla, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya maku a baiwa da aminci, to ku yi tabayyun. Inna Allah kana bima ta'maluna khabira, lalle Allah subhanahu wataala ya kasance masani da abin da kuke aikatawa. Ya ayyuhal ladina amanu idza darabtum fi sabilillahi fatabayyanu. Wato wannan ayan kamar yadda muka faɗa, aya ce da take umarni da tabayyun. Mun san dai dalilin saukan ayan. Na tabbatar a tafsirin bara mun yi magana, wato an ce ta sauka a kan Muhallam Ibnu Jathama, wasu suka ce a kan Sayyidina Usama ibn Zaid, wasu suka ce a kan Sayyidina Al-Miqdad ibn Al-Aswad. Muhimmi dai shine wani musulmi ne ya shahadantar da wani musulmi, dukansu ya faru da su dukansu su uku akan munasaba daban-daban. Wani musulmi ne ya shahadantar da wani wanda ya ce la ilaha illallah ko ya ce assalamu alaikum, amma shi bai yadda cewa musulmi ba ne, ya kashe shi a wajen yaƙi. Shi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da wannan ayan dan tsoratarwa cewa idan idza darabtum fi sabilillahi, wato aka ce ad-darbu, mun sani yana nufin tafiya a bayan ƙasa. Idan har tafiya ta kama ku a bayan ƙasa, kamar yadda muke yawan faɗi, watan an ce fi sabilillahi galiban in ka ji fi sabilillahi to ana maganin jihadi ne wajen ɗaukar kalmar Allah subhanahu wa ta'ala. To idan ku tafiya ta kama ku a wajen ɗaukar kalmar Allah, a wajen jihadi, wajen ɗaukar kalmar Allah, to fa tabayyanu. Tabayyun shi ne ka tabbatar abu ya fita daga cikin duhu ya koma cikin bayyana. Domin a tabayyunu daga albayanu ne, albayanu shine az-zuhur, watan ka tabbatar irin waɗannan hukunce-hukuncen akan zato. Dan fata bayyanu ya zo a waje biyu ne a cikin Alkur'ani ko? In ka lura dukansu suna da alaƙa da ɗaya ɗan adam koma bayanka. Ɗaya tana magana akan mutuncinsa, ɗaya tana magana akan rayuwansa. Ko?
Na Suratul Hujurat tana magana akan mutunci. Ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Tana magana ne akan mutuncin dan adam anan, saboda Allah ya san shi mutum yanda yake, yana saurin gaskata magana mare daɗi akan mutumin da idan ya gaskata maganar shi ba zai cutu ba. Ina fata an fahimce ni. Idan aka zo aka gaya maka magana mara daɗi akan ɗanka ko babanka ko ƙaninka ko iyalinka, ko ba a ce kai tabayyun ba, za ka yi tabayyun. Ko ba a ce ka nemi diddigi ka gano gaskiya ko ƙaryan maganan ba, za ka yi. Don mene? Domin lalacewan mutuncinsu lalacewan mutuncinka ne, taɓa mutuncinsu taɓa mutuncinka ne, a cutuwansu, watan cutuwan mutunci nasu zai cutar da kai directly. Saboda haka bi tabi'atul hal za ka ga mutum yana taka tsantsan wajen gaskata maganan da za a zo a faɗa mashi in ya shafi wani wanda taɓa mutuncinsa taɓa mutuncinsa ne shi ma. Amma idan ya zama ba haka ba, wani mutum ne can na nesa, to ɗan adam yana da saurin gaskatawa, yana da saurin gaskata tuhuma akan mutumin da idan sunan mutumin ya ɓaci shi ba zai cutu ba shi kansa. Za ga ana saurin yaɗa jita-jita kawai shi kenan, sai a zo rana ɗaya sai a wayi gari sai a ce wane matsafi ne, ko a ce wane kaza yake yi, ko manemin maza ne, wal iyazu billahi. Yana cikin mafi munin abin da ake saurin jifan mutane da su dan a destroying ɗinsu. Ko wane mai kaza ne, shi kenan sai a ɓata shi, sai ga mutane da sauri sun gaskata, saboda ba 'ya'yansa ba ne, ba iyayensa ba ne, ba ƙanninsa ba ne, su ba za su cutu kai tsaye. To saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala sai ya sa ƙanun. Dama muna yawan faɗi, yawanci in kaga Allah yana sa ƙanun cikin mu'amalan mutane, to banda abin da fitran mutum ɗin dama ba za ta bar shi yayi ba. Ko a duk Alƙur'ani ba inda Allah subhanahu wataala ya ce ma uba ya so ɗansa, saboda ko bi Allah bai ce uba ya so ɗansa ba, uba zai so ɗansa. Saboda haka ba sai Allah ya ce maka ka so ɗanka ba ko ka so ƴarka, baka buƙatan ka jira a ce ka so ɗanka ko ka so ƴarka dan ka so su. Allah ya riga ya sa wannan a cikin halittanka, cikin takwin ɗinka. To amma abin da zai yi mutum ya gafala a kai shine addini yake tarkizi a kai. To a nan abu ne wanda ya shafi irdin mutane na wancan sura, wannan kuma abu ne wanda ya shafi rayuwar mutum shi kanshi. Saboda haka abin da ya shafi mutunci, kar ka bari haka nan kawai jita-jita a ɓata maka wani ko a labeling ɗinsa shi kenan ka bi ka yadda. A kai tabayyun, domin yana cikin abin da yanzu muka saba. Shi kenan tasawur ɗinmu da mutane masu irin fahimta kaza na addini, tasawur ne mutane ne masu kaza, masu kaza, masu kaza, ko wanda na sani mai kaza kaza kaza, da an zo an ce masa wana ma fahimtar shi na addini irin na wancan ne, ko ƙungiyansa na addini irin na wancan ne, ko makamancin wannan, shikenan duk abin da ya sani munana akan wannan wancan wanda ya sani zai ɗibo su gaba ɗaya ya zuba akan wannan shi ma. To fa tabayyanu, Allah ya hana ka yi tabayyun, ka bincika, ka tabbatar wannan tuhumar da ake wa wani gaskiya ne ko ƙarya ne. Idan ya shafi mutunci zai taɓa mutuncinsa. Haka kuma idan ya shafi rayuwansa, kamar wannan ayan da muke ciki, ya ayyuhal ladina amanu idza darabtum fi sabilillahi. Shi yasa wannan da ya shafi rayuwa Allah ya maimaita fa tabayyanu sau biyu, saboda muhimmancin rayuwa akan muhimmancin mutunci. Ko wancan an faɗi tabayyanu sau ɗaya, amma wannan sai da aka maimaita, ya ayyuhal ladina amanu idza darabtum fi sabilillahi fatabayyanu wala taqulu liman alqa ilaykum assalama lasta mu'minan, ko assalama lasta mu'mina. Kada ku ce wa mutumin da ya yi muku sallama. Kaga Allah da kansa ya baka ma'aunin gane musulmi. Allah da kansa shi mahalicci ya baka ma'aunin da zaka gane wane ne musulmi da wane ne ba musulmi ba. Ma'aunin da Allah ya baka shine gashi wannan ayan, wala taqulu liman alqa ilaykum salama lasta mu'minan. Kada ku fara ku ga mutum ya ce maku assalamu alaikum ku ce ƙarya ne, kai kafiri ne ko kai mushriki ne, in ji Allah da ya halicce shi. Kamar can inda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ya bamu wani ma'auni ko man sarratu hasanatuhu wa sa'atu sayyi'atuhu fa huwa mu'minun. Duk mutumin da kyakkyawan aikinsa ya faranta mashi rai, mummunan aikinsa ya bakanta mashi rai na sabon Allah, to mumini ne.
To wannan zaka iya cewa ai ban sani ba. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce umirtu an uqatila an-nasa hatta yaqulu la ilaha illallah. An yi mun umarni in yi yaƙi da waɗannan mutanen, wata mutanen da ake yaƙi da su, domin alif da lamin ta uhda ce, wata wannan mutanen da muke cikin yaƙi da su, to an yi mun umarni in ci gaba da yaƙi da su. Ba ana nufin kawai a ta yaƙan duk mutane ne sai sun ce la ilaha illallah ba, a'a, waɗannan mutanen da suke yaƙan mu muke yaƙi da su, uzina lil ladzina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. To waɗannan mutanen da muke cikin yaƙi da su, an yi mun umarni in ci gaba da yaƙi da su har su nutsuki, su faɗa da baki la ilaha illallah. Fa in qaluha asimu minni wa huwa rasulullah, wanda Allah yake itla'i akan hafayan mutane, ya sanar da su munafukai gaba ɗayansu, ya san munafiki, ya san mai gaskiya, ya san ɗan aljanna, ya san ɗan wuta, ya san shiryayye, ya san ɓatacce, amma Allah subhanahu wa ta'ala ya mashi wannan umarnin ya ce asimu minni. To ballantana ni da kai kuma, idan har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda Allah yake itla'i akan zukatan mutane zai ce idan mutum ya ce la ilaha illallahu da harshe, wanda an san da yawa masu cewa la ilaha illallahu da harshe kuma munafukai ne, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce asamu minni dima'ahu wa amwalahu illa bi haqqiha. Malamai sun yi maganganu da yawa akan umirtu an uqatilan nasa. Wasu suka ce uqatilan nasa abin da yake nufi ad'uhum ila al-islami, in kira su zuwa musulunci, hatta ya ƙulu la ilaha illallah, har sai sun faɗi la ilaha illallah. Da sun faɗi la ilaha illallah, to shine ma'aunin annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shikenan sun zama musulmai. Lahum ma lana wa lahum ma lana wa alaihim ma alaina. Wani hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama baya kai hari ga mutane in ya zo cikin dare gari, sai ya bari asuba yayi, lokacin kiran sallan asuba yayi. In ya ji kiran sallah, ka ji wani ma'auni shi ma na gane musulmi. In aka ji kiran sallah a gari, to garin musulmai ne. Fa idza sami'a adhanan amsaka. In ya ji kiran sallah, to garin musulmi ne. Saboda haka ya kamata mu shiga cikin taitayinmu, mu nisanci jingina wa mutane kafirci da zato bayan sun zama musulmai da yaƙini, domin wannan musuluncin nasu yaƙini ne. Duk abin da zaka jingina mashi kafirci a kai kuma zato ne. Shi takfir ba abin da ya kai shi haɗari. Ba wata bid'a mai girma a cikin dukkan bid'o'i kamar bid'an kafirta musulmi, bal ita ce farkon bid'a ma ta mu'takar da ta fara bayyana bayan komawan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ila rafiqil a'la, domin mun sani ita ce ake cewa bid'atul khawarij ko, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bada labari, inna ma atakhawwafu alaikum rajulun qara alqur'ana hatta ru'iyat bahjatuhu alaihi wa kana rid'an lil islam ثم انسلخ منه وخرج بالسيف على جاره ورماه بالشرك. قال قلنا أيهما أولى بالشرك يا رسول الله، الرامي أم المرمي؟ قال بل الرامي. Yace ba abin da nake muku tsoro sai wani mutum wanda ga yanan yana karatun alkur'ani har hasken ƙur'ani ya bayyana a fuskan shi saboda karatun alkur'ani da kyautata karatu da shagala da karatu da yawaita sallah. Sannan kuma shi ya shahara da kare lamarin musulunci da ɗaukaka lamarin musulunci, amma kuma rana ɗaya kawai sai ya koma yana kallon wasu musulmai yana cewa wane kafiri ne, wane kafiri ne. A ƙarshe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ɗin nan da yake ce mutane wane kafiri, wane kafiri, shi ya fi cancanta da kafirci don tsoratarwa. Ba ana nufin shi ya zama kafiri ba, don tsoratarwa kar ya aikata. Dan in ba haka ba shikenan shi ma wannan da ake ce mashi kafiri sai ya sami amfani da wannan hadisin kuma ya mai da kafircin kan wancan. Ko man qala li akhihi ya kafiru faqad ba'a biha ahduhuma, ko fahiya wa illa ruddat alaihi. To a'a, tsoratarwa ne kada mutum ya fada cikin wannan himan mai haɗari. Bal har inda Allah yake nutsuki da kafirci, malamai suna cewa wani lokaci irin ga mutanen da kila zai iya faruwa a ga mutum musulmi ya fada cikin wannan, ga Allah ya sifanta abin da kafirci, amma malamai za su ce a ba kafirci bane wannan, kufrun duna kufrin.
Ko? Wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafiruna, wanda bai hukunci da abin da Allah ya saukar ba, waɗannan kafirai ne. Wasu malamai suka ce a wannan ana nufin wanda dama kafirai ne sai kuma suka ƙara da rashin hukunci. Wasu suka ce a'a, wannan kafirci ne amma kufrun duna kufrin, kafirci da bai kai wani babban kafirci ba. Ko shine zaka ji malamai suna magana al-kufru ta'awili ko al-kufru ilzami, watan da yake dai nau'o'i ne, amma dai watan kafirci ne amma bai kai babban kafirci ba, baya cikin kafircin da ake fitar da mutum daga milla, a ce mutum ya fita daga musulunci saboda wannan. A'a dai butulci ne, a'a kafirci ne, amma dai ba fita daga musulunci ba ne. Kuma malamai suka ce farkon waɗanda suka fara, kamar yadda na faɗa, jingina irin wannan, su fito da kafirci su jingina wa musulmai, su ne farkon mubtadi'a a tarihin musulunci, su ne khawarij. Don haka yan uwa, mu kula, mu kiyaye daga jifan ma'abuta la ilaha illallah da kalman kafirci, domin la ilaha illallah nan nasa yaƙini ne. Duk mutumin da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam a wani ma'aunin da kowa zai gane, yana cewa duk mutumin da ya kalli alƙiblanmu ya yi sallah, ya ci yankanmu, muka yanka ya ci, to shi musulmi ne kamar mu. Abin da ke kanmu yana kansa, abin da ya wajaba na karewa na mutuncinsa ya wajaba a kanmu mu kare masa. Saboda haka bai halarta ka ga mutum ya kalli alƙibla ya yi sallah ka jingina masa, ka jingina shi zuwa ga fita daga musulunci ba. Kuma wannan ita ce bid'a mafi girma. Kuma wannan bid'a, duk wani ta'addanci da ya faru a da'irar musulunci da sunan addini, da sunan addini, to daga nan ya fara. Duk wani ta'addanci a tarihin musulunci da ya faru da sunan addini, to ya faru ne daga ran da wani musulmi ya ce wannan ba musulmi ba ne, domin idan ba a kore shi daga musulunci ba, za a yi ɗaukan takobi a yaƙe shi ba. Saboda haka sai da aka kore shi da musulunci, shi daga musulunci. Shi yasa ko su khawarij sai da suka kori al'ummar musulmi daga musulunci, suka ce ba musulmai ba ne, sannan saga lahum qitaluhum. To haka kuma duk tarihi in ka biyo har yau, har tarihin kusa-kusan nan, sawa'un kore mutane, duk wanda ya karatu a jami'a shekara 30, 20 da wani abu, 30, 40 da suka wuce, ya san lokacin da ake tarbiyyantar kwakwalen matasa akan kafirta hukumomi, ko da ana ɗauko ayoyi ana fitar da su daga context ɗinsu, ana kafirta hukumomi, ana kafirta ɗaiɗaikun al'umma, ana kafirta jagorori, wanda wannan shine bishi-bishin farko na ta'addanci a ƙasanmu. Daga nan aka fara samun tunanin ta'addanci, tunanin musulmi ya yi kabbara ya fada masallaci ya kashe mutane, ya ɗaura bom a jikin shi ya fada masallaci, ko mutane na sallah ya zo ya buɗe musu wuta, saboda a wajensa ba sallah suke yi ba, musulmi ba ne, sai da ya fitar da su daga musulunci tukuna. To wannan abin mun sani inda ya samo asali daga tunanin a takfirin shu'ub ne, fikiran jahiliya, cewan al'umma ta koma cikin jahiliya, saboda haka ta fita musulunci. Na'am, al'umma tana cikin jahiliya a halaye, amma ba za a raba ta da musuluncinta ba. Sayyidina Abdullahi Ibn Umar wata rana yana magana, Abdullahi ibn Abbas afwan radiyallahu anhuma, sai ke cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ko ɗayansu ya ce, zamani zai yi, na fi zaton Abdullahi Ibn Umar, na zamani zai zo da mutane za su bar komai har sallah, ba abin da ya rage masu a musulunci sai kasancewan kawai su sun ce la ilaha illallah ko sunayensu na musulunci. Sai wani yake cewa a shikenan wannan ai kuma sun zama ba musulmi yake. Ya ce ƙarya kake yi, ina ka kai la ilaha illallah su. To al'umma yanzu ta sami kanta a yanayi mai wahala, yanayin da za ka kasa aje shi a kowane gida daga cikin gidajen musulunci. Abubuwan da suke faruwa, ƙazantansu sun yi yawa matuƙa matuƙa.
Wanda yake duk suna cikin dalilan bala'o'an da suke faruwa da mu. Makwabci ya sace ɗan makwabcinsa ya kashe, malami ya ɗauke ɗalibinsa ko ɗalibarsa ya yanka, haka wasu abubuwa wanda ko a fiction za ka yi isti'aza, ko a mafarki ka gani za ka tashi kai isti'aza, sun zama suna faruwa a tsakiyan bi'at ɗinmu da ake kiransu bi'at na musulunci. Allah Ubangiji ya gyara mana. Amma duka wannan ba mubarrir ba ne na kafirta mutane ko kafirta shu'ub ko kafirta afrad. Kafirci kalma ne mai girma. Na'am, akwai ridda a musulunci, zai a ce wani ko yin aiki kaza ridda ne. Wannan shine asalin da malamai suka aje. Abu kaza ridda ne, fita musulunci ne. Hukunci sunan wannan, malamin fiqihu na koyar da wannan. In an yi kaza an fita musulunci, in an yi kaza an fita musulunci. Amma idan ka sami wani yayi wannan kaza ɗin, to kai ba ka da haƙƙin ka ce mashi shi ba musulmi ba ne. Shi kuma haƙƙin ce masa shi ba musulmi ba ne, domin watan mutane suna kasa bambanta abubuwa guda biyu wanda kuma suna da bambanci ƙarara. Su ne hukunci a matsayin fatuwa da hukunci a matsayin ƙada. Ita fatuwa ana yi wa al'umma ne, shi kuma ƙada ana yi wa mu'ayyan ne. Don haka ba ka da haƙƙin ka cewa wane da ka gan shi a cikin wannan abin da aka ce wanda ya yi kafirci ne ko an mutum ya aikata ya kafirta, ba ka da haƙƙin ka ce masa kafiri sai an ɗauke shi an kai shi gaban alƙali ya tabbatar da hujja a kansa cewa e, abin nan da ya yi kafirci ne, kuma shi ɗin nan kafircin ya nufa da aikatawa. Domin shi kafirci ma'auninsa guda ɗaya ne mafi girma. Ma'auninsa guda ɗaya ne mafi girma. Ƙaryata abin da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zo da shi. Da haka babu kafirci a mumarasa, kafirci yana itikadi ne. Mutum ya ƙulla a zuciyansa ƙaryata wani abu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, ko ya aikata wani abu a zuciyansa yana mai itikadin wanda kuma manzan Allah ya ce wannan abin warware imani ne, yana mai itikadin wannan abin, to sai a ce ya fita musulunci. To ya za a yi a san yana mai itikadin wannan? To shine abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya riƙa gaya wa Usama ibn Zaid lokacin da Usama ibn Zaid ya lura da ƙara'in. Mun san ƙara'in ba? Abubuwan da za su bayyana ma mutum ya hukunci da su. To amma Allah fa tabayyanu ya ce, shi kuma tabayyun yana nufin sai ka kai makamin qat'u, ka fita daga zannu, ka fita daga makamin zato, ka kai makamin yaqini kafin ka jingina mutum kafirci. Ba a jingina kafirci akan zato, saboda fa tabayyanu Allah ya ce. Shi kuma tabayyun kaman kana cikin duhu ne, ba wuta, ba ka ganin wanda suke wajen, kana ganin duhu duhun wane kaman wane ne wannan kaman ba shi ba, sai ka kunna fitilla sai ka ga kowa. To kaga tabayyanta, kharaja minal zalami ila zuhuri, minal khafa'i ila bayani. Ina fatan mun fahimta. To dole dan a ce ma mutum kafiri sai an sami wannan bayan din, an sami wannan bayyana din, ya bayyana e lallai kafirin ne. Amma shi Sayyidina Usama ibn Zaid, Allah ya kara masu yarda, sai ya dogara da qara'in. Menene karina? Ya ɗauko takobi yana yaƙi na, ina yaƙin sa, kaga kafiri ne, yana yaƙin musulmi. Ya ga na kai shi ƙasa zan kashe shi, sai ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Menene karina a nan? Wayau yake mun in shagala, ya ɗauki takobi shi ya shahadantar da ni, ko dabara yake yi, yana neman qalaha ta'affuman, yana neman hanyar da zai samu ya tsira, ƙila ni kuma ya koma ya cutar da ni. Shine abin da Sayyidina Usama ibn Zaid ya gina ijtihadin sa akai, ya kashe mutumin. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riƙa maimaita masa, shin ka kashe shi duk da ya faɗe ta? Ka kashe shi duk da ya faɗe ta? Ya ce har sai da na ji dama dai ban musulunta ba kafin ranar. Sai a ranar sannan na musulunta, ban aikata wannan aikin ba.
Saboda manzan Allah, har cewa manzan Allah, ya Rasulullahi, to ka nema min gafaran Allah. Kaga Usama al-Hibbu ibn al-Hibbi, masoyin manzan Allah, dan masoyin manzan Allah, sunan shi kenan, lakabin shi kenan a cikin sahabbai, al-Hibbu ibn al-Hibbi, masoyi dan masoyi. Idan suka zo suna neman ganin shugaban ƙasa Sayyidina Umar, zamanin Sayyidina Umar, ga sauran matasa irin su Abdullahi ibn Umar da sauransu, to Sayyidina Umar shi yake kaddamarwa ya fara shigowa, saboda a wajensa ya fi su Sayyidina Abdullahi ibn Umar matsayi. Saboda shi aka tambaye shi wai me yasa ya fifita shi, yace saboda shi manzan Allah ya fi son baban shi akan baban Abdullahi, kuma ya fi son shi akan Abdullahi din. Abdullahi Ibn Umar da matsayinsa da wannan ɗaukakan nasa, amma kaga matsayin Usama ibn Zaid, amma ya nemi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa addu'an neman gafara saboda ya kashe wanda ya ce la ilaha illallah. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to kuma in kai la ilaha illallah sa ina in na nema maka gafara akan wannan, in yi yaya da la ilaha illallah da ya faɗa. Sura uwa, mu yi taka tsantsan ƙwarai da kalmar la ilaha illallah. Wannan ba yana nufin babu radda cikin al'umma ba, wannan ba yana nufin babu kufriyat, babu abubuwa na kafirci a cikin al'umma ba. Akwai su, suna nan da yawa, suna nan da yawa, kuma suna nan a kafirci, sunansu bai koma musulunci ba saboda an ga wanda yake aikata su musulmi ne, koko saboda yawansu a cikin al'umma, suna nan a kafirci. Ai yaƙini ne a cikin ƙasan musulmai, ƙasan musulmai, ƙasan Shehu Usmanu, aka sami musulmai. Idan mun tuna, wasu matasa sun taɓa yin wani abu zamanin mulkin soja, aka kama su aka kulle saboda wani wanda ba musulmi ba ya yi izgilanci ga Alƙur'ani mai girma. Yanzu ba shafi ɗaya na Alƙur'ani, duk da ba ina nufin shafi ɗaya da shafi 100 suna da bambanci ba, amma alƙur'anai ne ake ɗiba ana saka su cikin sokawe a garin musulmi, a garin musulmi. Sannan kuma mu ce a'a, wai duk komai lafiya, har yanzu muna tunanin Allah ba zai azabtar da mu ba, Allah ba zai fitine mu ba da abin da wani sashen mu suke aikatawa. Alhali ya ce wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khasatan. A garin musulmai wannan kafirci ne, duk wanda ya aikata wannan murtaddi ne, babu kokonto, kafiri ne. Amma idan aka kamo shi, to sai an kai shi wajen alkali zai masa hukunci. Ko da yake akwai abubuwa kala biyu, wanda akwai abubuwan da in kaga mutum ya aikata saboda tabayyun, in ka ga mutum da yaƙini ka tabbatar ya aikata, to za ka yi mashi hukunci da kafirci. Akwai abin da za ka yi mashi hukunci da babban laifi, da babban laifi, amma ba za ka yi masa hukunci da kafirci. Daga cikin hukunci da kafirci, misali mutum ya zagi ga janabin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, take ya yi ridda, za a yi masa hukunci da ridda. Amma malamai har yanzu sun yi maganganu, wasu na ganin cewa har shi ma irin wannan za a kai shi wajen alkali domin tabbatar da zagin ya nufa ko ba shi ya nufa ba, ya san ma'anan zagin kuma shi ya nufa. Haka kuma misali isgilanci ga Alkur'ani, kaga mutum ya yi irin wannan abin kiri-kiri, an san wanda ya gashi shi ya aikata, to hukuncin wannan abin ridda ne. Amma zai yi wanda ya aikata wani uzuri, wani uzuri ya zama shine dalili. Ina ba 'yan uwa kissa farkon zuwa na ƙasar Masar. Farkon abin da na gani daga saukana a ƙasan, na je sayo rigan sanyi. Ranan da na zo, farkon abin da na gani shine sai na ga wani ya sako alƙur'anai a mota, kuma a'a, wajen bugawa ne ina zato, ko a mota, na manta dai, wani waje ne dai na gan shi dai a tsaye a saman alƙur'anai. Na ji duniya kamar tana juyawa, irin dawar ya kama ni, na ce ga kafirci bawa. To amma kaga wannan yana da uzuri kila a wajensa a matsayin cewa matba'a ne, saboda haka a nan yana mu'amala ne da takaddu, ba yana mu'amala ne da Alƙur'ani ba. Ban san ko an fahimce ni ba.
A matba'a, a babin lalura. A malamai ba sun ce idan mutum yana tafiya tun ma zamanin da, Alkur'ani in yana cikin kaya, yana kan raƙuminsa ko dokinsa, zai iya hawa saman kayan ya yi tafiyansa ba? Ai kaga bai nufi hawa saman Alkur'ani ba. Ina fatan mun fahimta. To anan kaga shi ma akwai waɗannan furuqat ɗin. Don haka dai muhimmin abin da nake so in faɗa, ridda akwai shi, kafirci akwai shi, kuma ya yi yawa cikin al'umma, kuma abubuwa ne masu fitar da mutane daga addinin Musulunci. Tsafi ganin ya yi yawa, bautan bayin Allah ya yi yawa cikin al'umma, duk wani abu dai, da'awan annabcin wasu ma bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Yanzu haka duk akwai masu irin waɗannan da'awi ɗin. Duka wannan kafirci ne, amma baya barrara cewan ka sami wanda yake yi ka kira shi kafiri. Shine ma'anan tabayyanu, ku yi tabayyun, sai ka tabbatar ya fita daga khafa'i zuwa ibana. Wallahu alam. Ya ayyuhal ladina amanu idza darabtum fi sabilillahi fatabayyanu wa la taqulu liman alqa ilaykum salama lasta mu'minan tabtaguna arada alhayatid dunya. Domin can an ce masa shi ba mu'mini bane saboda ana son kila ganiman da za a samu ko salab daga nashi ko makamancin wannan. To tabtaguna aradal hayatid dunya, watan ard anan yana nuni da cewa duk abin da kuke nema abubuwa ne masu bijirowa su zo su tafi. Fa inda Allahi maghanimu kathira. Idan kuka yi haƙuri, Allah subhanahu wa ta'ala yana da hanyoyi da yawa da zai azurta ku, yana da hanyoyi da yawa da zai baku. Kadhalika kuntum min qablu famanna Allahu alaikum fatabayyanu. Haka kuka kasance kuma da kafin yanzu, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya maku ni'ima. Wata haka kuka kasance da kuna masu ɓoye addininku saboda tsoron cutarwar mutanen Makka. Kuna masu ɓoye addininku, kuna musulmai, da yawa daga cikinku musulmai ne, amma ba su fitowa su bayyana su musulmai ne. Ko a'a, haka kasance da kuna son ku zo ku musulunta, kun kamo hanya kuna son ku zo inda za ku musulunta, amma ba ku samu kun iso ba. Da Allah subhanahu wataala ya bari kuma an tsare ku a hanya, ai da shi kenan kuma sai a shahadantar da ku da zaton cewa ku ba musulmi bane. Inna Allah kana bima ta'maluna khabira. Lallai Allah subhanahu wataala masani ne. Watan aka ce khabir shine wanda ya san zahiri da ɓoyen abin da bawa yake aikatawa. Shin yayi ne don ganima ɗin? Shin yayi ne don wata alaƙa? Kamar shi na wancan muhallam da aka ce dalilin da ya sa yi saboda wani abu ne da ke tsakaninsa da mutumin da ya kashe ɗin, dama yana neman dama, saboda haka sai ya amfani da wannan dama. To koma dai menene ya sa yayi, Allah subhanahu wa ta'ala shine mafi sanin abin da yake cikin zukatan mutane. Allah shine masanin abubuwan da mutane suke ɓoyewa. Za mu haƙura haka nan tun da na ga har an fara kawo tambayoyi, duk da yana daga cikin an yi mana umarni mu rika tsayawa muna duba tambayoyi tukuna kafin amsawa, domin amfani guda biyu. Amfani na farko, ƙila wanda ya tambayin ya sami amsa wanda ta fi tarkizi, ta fi cika, ba amsa ta gaggawa ba. Amfani na biyu kuma ya fi kama da ladabi ga ilimi, kar mutum ya zama kaman malam na san komai kawai, irin kowa ya kawo kowace irin tambaya. To amma ba komai, za mu amsa wasu daga ciki wanda muka sani za mu iya, kuma sauran in Allah yadda za mu bari zuwa gobe. Masu babura guda biyu suka haɗu da juna akan kwana, sai suka yi karo, ɗaya ya rasu. Ya maganan kafara? Akwai kafara akan wanda yake da rai ɗin. Allah ya bashi iko. Kafaran kuma kamar yadda muka sani, a 'yan tabawa ko azumi 60, azumi 60 ɗin nan a jere. Mutum biyu, mace da namiji, suka haɗu a wajen wani ɗaura aure, kawai sai suka ce suna son juna. Nan take suka sami waliyai a nan garin, yaron ya biya sadaki aka ɗaura aure. Mene matsayin auren? A'a, ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce karo ita ce take aurar da kanta. A waliyai akwai abin da ake cewa alwaliyul mujbir, watan waliyi mai ikon tilasci, kaman uba Ko wasiyin uba. Idan ba ta da waliyi mujbiri, kaman bazawara ce kuma ta girma, ba auren fari ba ne, to za ta iya sanya kowa ya zama mata waliyi, amma akwai ka'idan wanda suka kamata. Amma tun da ba ta da wanda zai tilasta ta, to shikenan za ta iya neman wani ya zama mata waliyi. To a nan za a iya neman wani ya zama waliyi shi ma haka. Amma in budurwa ce, to bai halatta ba. Malaman da suka tafi akan halaccin shi malaman Hanafiya ne, suna da maganganun da suka yi akai, amma ba na son buɗe ko in ce wasu daga cikin malaman Hanafiya suna da maganganun da suka yi, shine ake ce ma azzawajul urfi, suna da matsayinsu a kan shi, amma dai ba matsala ce da za mu tsawaita magana a kai ba. A taƙaice dai kawai bai halarta ba sai idan a wasu yanayi dayyika, domin shi Abu Hanifa ya dogara da wasu dalilai ya sa bai yi amfani da hadisin ayyu mamra'atin nakahat nafsaha bi ghairi izni waliyiha fa nikahuha batilun ba. Wannan yana tambaya ne akan wani daban ya yi khutba, wani daban ya ba da sallah. To, duk da yake asali shine limamin da ya yi khutba shi zai ba da sallah idan ba da darura ba. To amma idan da darura, sallan kanta ana istikhlaf, wani ya fara ba da ta, wani ya ƙarasa. Saboda haka idan ya zama a babin lalura ne, to babu komai, saboda za a yi istikhlafi. Wannan yana tambayan hukuncin matar da take shan azumi saboda shayarwa. A mazhabin Malikiya, idan ba za ta iya ba, tana wahala saboda shayarwa, za ta aje azumi, amma za ta ciyar daga baya wajen kowane azumi ɗaya abincin mutum ɗaya, kuma za ta rama azumi, za ta rama kuma za ta ciyar. Wasu kuma suna ganin a'a, ciyarwa ne kawai, babu ramawa. Wa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Saboda haka shine kawai abin da yake kanta, babu ramawa. Amma shi Imamu Malik ya bambanta tsakanin irin wannan ciwon da ciwo muzmi wanda yake babu saran waraka daga cikinsa, da kuma irin wannan laluran wanda ba ciwo ba ne ma dai lalura ne haka. Wato wannan ya ce daidai ne mutum ya ce ba zai yi zaɓe ba na shugabanni? Wane ne shari'a ta ce za a zaɓa? To, ya kamata mutum ya yi zaɓe. Na san dukanmu mun zama yanzu wanda za su fita su yi zaɓe a ƙaddara a ƙiyasi da wanda suka yi zaɓe a baya daga sashin arewa ta musulmai musamman za su yi ƙaranci matuƙa, saboda irin amal fata ake cewa ko fatan da muka zo da shi kafin yanzu, wanda in muka tuna wasu abubuwa da muka riƙa yi ko muka riƙa faɗi, har istighfari muke yi tsakaninmu da Allah. Mun zo da zaton cewan kawai wannan karon da yawa daga cikinmu, da yawa sun a 2015 sun yarda su rasa rayuwansu. Da yawa daga cikin masu hankali, malamai, bayan Allah nagartattu, sun yarda su rasa rayuwansu su zama fansa ga jagoran da suke zaton zai iya ceton ƙasansu. Su rasu, ba wai kawai su fita su yi zaɓe su rasa wani sashen jikinsu ba, su kansu su bar duniya ba komai. In dai wannan wanda zai zo zai zo saboda zai zama mai ceton na baya, aƙalla sun ba da rayuwansu fansa. To amma mun koyi darasi da yawa daga lokacin zuwa yanzu. Mun koyi darasi da yawa. Daga cikin darussan shine mutum ɗaya shi kaɗai zai iya masa wahala ya gyara abubuwa, da kuma darussa da yawa banda wannan, da kuma yanda masanan duniya suke wa talakawa wayau su ƙwace masu nasararsu. Ban san ko an fahimce ni ba. Mutanen duniya, saboda su duniya suka sani, suka iya yi wa talakawa wayau su ƙwace masu nasararsu, su ƙwace masu nasu, Su ƙwace masu shugabansu, su ƙwace masu mutanensu, su ƙwace masu zufarsu, su ƙwace masu nasararsu. To duka ba mamaki idan a wannan yanayin, amma duk da haka dai muna roƙon shi don Allah ya haƙuri ya yi zaɓe ko yaya, saboda aƙalla aƙalla idan kasancewan ka gina akan kyakkyawan zatonka, wannan da kake fatan ka zaɓa zai iya ba da gudunmuwa wajen inganta rayuwan al'umma, to zai iya zama maka ma wajibi idan gwargwadon ƙarfin yaƙinin ka da wannan abin. Kuma rashin zaɓen zai ba da dama ƙila ɓarna ya yi nasara akan gyara, ko hanya karkatacciya ta yi nasara akan daidaitacce, ko azzalumai su yi nasara. Har yanzu akwai nagari da yawa a cikin jagorori, akwai nagari da yawa, akwai waɗanda ba za mu iya shaidan cewan su lalatattu ba ne, amma dai akwai ilimi da yawa da muka karu da shi. To saboda haka irin waɗannan nagarin ya kamata mu taimake su, ya wajaba mu taimake su, mu zaɓe su, mu kwaɗaitar da mutane a zaɓe su. Wannan kuma baya karo da magana na farko akan malamai. Idan ka tabbatar nagari ne kuma baka ci ko kwabo ba, ba shiga duhu aka yi da kai aka baka wani abu ba, to ya kamata ka yi ababin jihadi na ka ƙarfafa wannan irin mutanen domin su zo su wakilci al'umma. Wannan yana tambaya, shin gaskiya ne idan mutum bai rabu da iyayensa lafiya ba, Allah ba zai yafe mashi ba? To, idan ya riga ya rabu da iyayen, idan an riga an rabu, amsan wannan tambayan daban. Idan ba a riga an rabu ba, amsan ta daban. Ina fata an fahimta. Idan ba a riga an rabu ba, to haka ne, Allah ba zai yafe mashi ba in bai rabu da iyayensa lafiya ba. Amma idan ya riga ya rabu da iyayen, to abin da ya riga ya faru ne, sai a kukkulle mashi kofofin aljanna? A'a, sai a ce ya yawaita neman gafara ga Allah, ya yawaita sadaka maimakon su, ya sada zumuncinsu, mazumuntansu, ya ta yin abubuwan da ya san inda suna raye za su yi wannan abin, kila Allah zai ji tausayin sai ya yafe masa. Ina fatan mun fahimta. In sun riga sun rasu, kullum ya kamata mu bambance abin da ya riga ya faru ba kuma yadda za a yi istidrakin shi da abin da zai yiwu a yi istidrakin. Lokaci ya yi, za mu yi haƙuri haka nan da abin da ya samu na tambayoyi, za mu bar ragowar zuwa gobe. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, Allah ya fe mana kurakuranmu, Allah ya amintar da ƙasanmu, ya zaunar da mu lafiya. Allah albarkan masu albarka a cikinmu, albarkan watan Ramadan, albarkan bayinka na gari, albarkan manzanka sallallahu alaihi wa alihi wasallam da zababbun bayinka. Allah ka ji tausayinmu. Mun san inda kanmu ne ba abin da muka cancanta sai azaba, inda kanmu ne da halayenmu ba abin da muka cancanta sai abin da ya fi abin da muke samu muni. Amma ko mun san Allah kai ba kana yi ba ne ma mutane gwargwadonsu, kana yi ne gwargwadonka. Kai kuma karimi ne, kai kuma mai afuwa ne, kai kuma jawad ne, kai kuma kai ne ka ce rahamarka tarin jayi fushinka. Allah, Allah ka karaɗe mu da rahmanka, Allah ka yafe mana, Allah ka ɗauke mana abin da muke ciki, Allah ka zaunar da ƙasarmu lafiya, Allah ka ba shugabanninmu ikon sauke amanan da ka ɗaura masu, Allah ka shiryar da su zuwa ga mafi daidaituwan hanya, Allah ka azurta su da makusantan da za su zama masu taimaka masu cikin sauke wannan amana. Allah, duk wanda ka ɗaura wata amana ta al'umma, Allah ka ba shi ikon sauke wannan amanan, saboda sauke amanan a rahma ne ga bayinka, kai kuma mai san rahma ne. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.